Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda wani mawaƙi ya fara azumin kwanaki 100. Matuƙar Rarara da amaryarsa Aisha Humaira ba su saurari waƙar da ya rera musu ba. Ana ci gaba da alhinin mutuwar angon nan da amaryarsa ta yi masa yankan rago kwanaki kaɗan da aurensu. Wani matashi ya samu gurbin zaman gidan gyaran hali bayan da aka zarge shi da shiga gidan matan aure yana nuna musu tsiraicinsa. Za ku ji yadda wasu 'yan kasuwar Kwari filin fakin suka nemi ɗaukin mahukunta sakamakon yadda wani mutum yake ƙoƙarin cire wata ƙafar bene wadda suke ganin za ta kawo cikas a kasuwancinsu da dama daga cikinsu. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da yadda ake ci gaba da alhinin mutuwar matashin nan Salisu, wanda ake zargi matarsa ta caka masa wuƙa kwanaki kaɗan da aurensu. Wannan ibtila'i dai ya faru ne a unguwar Farawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ake zargin amaryar da kashe angon nata. Wannan lamari dai ya girgiza al'umma da dama ganin cewa kwanaki 9 kacal da aurensa amma ta yanka shi har lahira. Na san masu sauraro za su yi tunanin cewar ko auren dole aka musu, amma kamar yadda rahotanni suka iske mu, shine ita amarya 'yar uwar angon ce, iyayensu mata ɗaya, kuma lokacin da aka haɗa su auren babu wanda ya nuna baya so, a don haka aka haɗa aka kuma sha biki. Sai dai kwanaki 9 ne da auren wannan ibtila'i ya faru. Wasu da lamarin ya faru a kan idonsu sun shaida a filin Inda Ranka cewar da misalin ƙarfe 10 na daren Litinin ɗin nan ne suka jiyo kakakin Salisun yana kiran ummansa ta kawo masa ɗauki, inda suka gan shi cikin jini jina-jina.
Alhaji yana shiga gidan da ƙannan shi yaron, sai na ji suna ihu, sai na ƙarasa gurin. Ina shiga sai na ga yaron a cikin jini, sai muka bige bogla saboda can ƙofar ta ƙi buɗuwa, sai muka shiga. Eh, sai muka ɗauko yaron muka fito.
A lokacin yana numfashi?
Yana magana ma sosai.
Kun yi magana da kuka ji?
Ya yi magana a lokacin nake tambayarsa, "Salisu, me ya faru?" Sai ce min ita ce. Na ce, "Ita wa?" Ce matata. Na ce, "Ta maka wannan aikin?" Ce eh. To muna zuwa asibitin nan Sunusi suka duba shi, sai aka ce to abin da za a yi, suka ɗan fara bashi yadda ya kaɗan ɗinke gurin. Sai suka ce to mu rushing to Aminu Kano. Muka tafi Aminu Kano. Muna tafiya dai a hanyar Aminu Kano ɗin dai kanan dai muna zuwa kuma mun fito sai muga ai ya ma rasu.
Mahaifin marigayin ya bayyana mana yadda ya samu wannan mummunan labari.
To katsam mu dai ba mu zata ba, kawai jiya da daddare ƙarfe 10 sai muka ji ina wayyo Allah ummata ummata. Muna zuwa wannan gida muka leƙa ta windo muka tarar da shi jina-jina a cikin jini. Saboda haka muka rasa me abin da ya faru. Shi dai ya ce yanka shi ta yi kafin ya mutu. Ita matarsa ya ce mana yanka shi ta yi da wuƙa. To shine amma abin da ya haɗa su wannan hatsaniya har abin ya kai da yanka shine wannan kuma ba mu sani ba. Wannan mun bar wa Allah zaɓi, Allah kuma yi sakayyar abin da ta aiwata. Ita kuma in na ga ta kashe shi don tana so ta samu duniya ne, to ga ta ga Allah nan kuma ga duniyar.
Ita ma mahaifiyar marigayin, wato Malama Binta Abdullahi, ta shaida wa filin Inda Ranka cewar ɗan nata yana da kyawawan halaye, har ma ta masa fatan samun gafarar mahalicci.
Salisu ba da matsala da kowa a rayuwa, ɗa ne mai biyayya. Tsakanin mu hira mu ci Allah ya sa a yi wanye da alheri, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma, Allah ya ji kansa. Auren zumunci ne tabbas, da uwar 'yar da ni ubanmu ɗaya.
Tuni dai jami'an tsaro suka yi awon gaba da amarya domin faɗaɗa bincike. Kuma mun so jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa da wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma ya nema, amma hakan bai cimma ruwa ba. Da fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma raba mu da mummunar ƙaddara, amin. To a yayin da ake ci gaba da alhinin wannan ibtila'i, can kuwa daga jihar Jigawa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wani matashi mai shekaru 26 Ake zargi da hallaka mahaifinsa ta hanyar sassara shi da makami. Lamarin dai ya afku ne a garin Sara da ke yankin ƙaramar hukumar Gwaram, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, Lawal Shisu Adam, ya shaida wa filin Inda Ranka.
Lokacin da abin ya zo mana, baturen 'yan sanda na garin Sara da jama'arsa sun tafi zuwa wannan waje, inda suka ɗauki shi wannan mahaifi mai shekaru 57 suka kai shi Federal Medical Center Birnin Kudu, a inda kuma likita ya tabbatar da cewa ya riga mu gidan gaskiya. Tuni shi wannan matashi da ya wannan aiki na kashe mahaifinsa an kama shi, kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CP Abdullahi PSC ya ba da umarnin a ɗauko wannan kes a kawo shi sashin bincike na manyan laifuka da ke CID domin a faɗaɗa bincike.
Da fatan Allah ya kare mu daga damalmalewar wannan zamani, ya kuma shirya mana zuri'a, amin. Daga kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotun ce ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da shiga gidan wasu matan aure yana bayyana tsiraicinsa. Matashin mai suna Muhammadu Basiru ana zarginsa ne da laifin razanarwa bayan da mai ƙara wato Lawal Isiyaku Gwarzo ya zo ofishin 'yan sanda na Gwale ya ƙararsa cewa Basirin ɗan uwa ne gare shi da suke zaune a unguwa ɗaya. Bayan ya yi shaye-shaye yana zuwa gidan 'yar uwarsa kuma tana tare da abokan zamanta yana razanar da su ta hanyar yin tsirara, kuma an yi an yi ya daina yaƙi. Mai gabatar da ƙara lauyar gwamnati Barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto masa. Bayan an karanta masa ne ya musanta. Kotun kuma ta tsare shi zuwa ranar 23 ga wannan watan da muke ciki domin jin shaidu. Dama Hausawa sun ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Hausawa kan ce kowa rai yayi wa daɗi baran mai shi ne. Wani matashin mawaƙi ya fara azumin kwanaki 100. Matuƙar Rarara da amaryarsa Aisha Humaira ba su saurari waƙar da ya raira musu ba. Ka ji fa mai sauraro. Shi dai matashin mai suna Abba Ɗan Anti da ke unguwar Rimin Kebe ya fara azumin ne kuma ya yi alkawarin har sai ya kai 100. Matuƙar waɗanda yake yi domin su ba su saurari wannan waƙa da ya rera musu ba. An ce dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Abba Ɗan Anti.
Akwai saƙon da nake so na isarwa ɓangare biyu, al'ummar da suke saurare na duniya baki ɗaya da kuma su kansu amarya da angon. Saboda kin san yadda suke, to gashi da alhamdulillah an ɗaura ɗin, to ni hakan da aka yi shine yasa.
Ka ce za ka yi kwana 90 ko 100 baka ci abinci ba matuƙar ba su ji wannan waƙa ba. To a misali yanzu idan ba su ji ba ya kenan za ka ɗora da azumin?
A'a, ai wa'adi kwana 90 kawai. Iya kwana 90 ne in dai je zan ajiye.
Yaya azumin zai kasance? Babu karin kumallo, babu na rana, babu na dare.
A'a. Kawai dai abinci, amma ɗan abin sha da zai ɗan riƙe ma ciki haka, amma dai girki dai in tafa cikina in ce na yi nak ɗin nan. Mm-mm.
To ai dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. A nan kuma wasu daga cikin masu shaguna a kasuwar Kantin Kwari kusa da filin fakin da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road ne suka nemi ɗaukin gwamnatin jihar Kano da hukumar tsara birane ta jihar Kano wato KNUPDA kan kada su bari a cire wata kafar bene, inda suka ce cire ta zai kawo cikas a inda suke gudanar da kasuwancinsu. Mutanen sun gudanar da zanga-zangar lumana a harabar wajen bayan samun labarin zargin yadda ake ƙoƙarin cire kafar benen. Guda daga cikin masu rumfuna a wajen, Lawal Ibrahim filin fakin, wanda ya yi mana ƙarin bayani a madadin al'ummar wajen, ya ce sama da mutane 3,000 ne suke cin abinci a wajen.
Inda Allah isa aka yi gurin nan muke da wannan kafa benen da kake hangowa mai albarka, ma wani bawan Allah ya zo dan ya sai shago shekara ɗaya ko da ta wuce, ya zo saboda kawai biyan buƙatar sai yake so, sai an zo an cire mana wannan kafa bene wadda ita ta raya gurin da saboda mutum 3,000 suke amfani da shi. Saboda haka muke jan hankali ga wannan gwamnati mai albarka da ta zo ta duba, kar ta bari mutum ɗaya cutar da mutane, dan mun san gwamnatin nan mai tausayin al'umma ce, ta fi tausayawa abin da yake na al'umma da na wani mutum ɗaya.
Kan wannan koke ne muka tuntuɓi mamallakin shagunan kafar benen da ke jikin shagunan, wato Alhaji Sagiru Yusuf Atagi, ya ce asalin ginin wajen babu kafar bene, daga baya ne aka yi ta, kuma yana roƙo da a yi masa adalci kan wannan batu.
Inda ya ce kafar benen ta rufe masa shagunansa.
Wannan matattakala ba matattakala ce ta building permit ba, matattakala ce ta ƙarfe temporary. To sai aka zo aka creating ɗinta wanda ta riga ta blocking ɗin kantina, wanda kantina ina kan titi, ya zamanto ina ji ina gani, amma na koma loko na bi ka'ida. Da na je ta KNUPDA ɗin sai suka ce in rubuta musu ƙorafi a rubuce in kawo. Abinda na tura da buƙata shine ina roƙon mahukunta na cewa su duba ƙorafin da na riga na yi. Wannan matattakala idan tana ta bi ƙa'ida kuma akan halacci take, a batta. Idan kuma ba a bi ƙa'ida ba, a zare min ita, yi min adalci. Aka zo aka kawo mata result na cewa wani an zalunce shi.
Kan wannan turka-turka ne muka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA, Hajiya Bahijja Malam Kabara, wadda ta ce suna kan bincikawa. To abin dai jira a gani shine lokaci, da fatan kuma za a duba a yi adalci a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda muka fara da takardar wani bawan Allah Muhammad Ahmad, wanda asibitin ƙashi na Dala, wanda suka nemi zunzurutun kuɗi har ₦5,485,000 domin a yi masa wani aikin larura talaka da take damunsa, kuma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Salisu Abdulmuminu, wanda wani asibiti a ƙaramar hukumar Doguwa ke neman ₦400,000 domin a kula da lafiyarsa sakamakon wata larura da take damunsa. Su ma suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Kazalika muna ƙara neman taimakon wannan ƙanƙanuwar yarinyar 'yan biyu wadda ta sami ibtila'in ƙonewa a hannunta da asibitin ƙashi na Dala ke neman ₦350,000 domin su ceto hannun nata daga kuturcewa. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakora har ma da Yusuf Ali Abdullah. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.